Musulunci addini ne da ya ginu akan nau'o'an ibada daban-daban da aka wajabta wa musulmi, kama daga rana-rana zuwa mako da wata da kuma shekara-shekara. Kowace daga cikin waɗannan nau'o'an ibada na buƙatar shiri da tanadi domin ganin cewa an sauke ta daidai da karantawar addinin. A wannan makon, duba da ana fuskantar watan Ramadan, an gudanar da wa'azin ne akan shirye-shirye da tanadi don fuskantar ibadar. Malam Hassan Abubakar Mada, wanda ya yi wa'azin, ya yi bayani akan muhimmancin gyara wuraren ibada a matsayin ɗaya daga muhimman hanyoyi na tarban watan na Ramadan.
Akwai buƙatuwar 'yan uwa musulmi mu yi amfani da wannan damar. Wanda bai da fanka a tanadan mashi, wanda bai da AC a tanadan mai. In kuna da ƙarfin sa shinhiɗa, ku canza shinhiɗan masallaci. Mai ikon yin henti ga masallacin unguwarsu ya yi mai henti. Wanda masallacin bai da makewayi, ya yi ƙoƙari ya yi makewayi. Wanda babu wurin tara ruwa don su daɗe ana amfani da shi, to ai ƙoƙari duk a yi wannan. ‘Yan uwa, sai mun yi rige-rige wajen waɗannan abubuwa.
Haka ma ya yi kira ga gwamnati da sauran musulmi da a shirya ciyarwa azumin Ramadan domin taimakawa masu ƙaramin ƙarfi da ma sauran mabukata yadda za su yi ibada cikin azumi da sa'ida.
Duk wanda ya ciyar da mai azumi da wani abinci na halal ko abin sha na halal, to mala'iku za su yi mai salati, suna roƙon mai Allah don samun gafara Ubangiji da rahama duk cikin lokutan azumin Ramadan. Zuwa ƙarshe, mala'ika Jibrilu zai mai addu'a ta musamman cikin daren Lailatul Qadr.
Da yake jawabin godiya, babban sakataren ma'aikatar lamuran addini Bashir Siraja Gusau ya ce an duba maudu'in da ya dace da lokaci ne aka tattauna ta yadda za a haska wa musulmi kan abin da ke gabansu na ibada azumi. A yayin da ma'aikatar lamuran addini ta yi alkawarin ci gaba da kawo bayanai akan watan Ramadana dukkanin watan da za a kama har zuwa ƙarshen sa. Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.